Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Jejin Ƙwanƙwamai, kashi na biyu, na marubuciya Sadiya Sakna. Wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka masa da mafificin alkhairi, amin summa amin. Idi ne ya ce, kana ganin za su fita daga wannan wajen kuwa? An kusa fa awa 2 amma har yanzu ba su dawo ba. Ni ina ga da mun bi su ai. Amani ya ce, wani ba kai ka ce min tare kuka taho ba, amma kuka samu kanku a wajena. To ina mai tabbatar maka da su ma sun shigo kenan, su ma babu inda za su je, muna nan za ka ga sun dawo. Amanu ya daɗa cewa, wayo Idi, ka ga fa dare yana shirin yi, ni wallahi ji nake kamar na nutse a wajen nan. Idi ya ce ai kuwa haka daren ya tadda su a wajen suna jiran tsammanin mai zai faru. Can kusan talatainin dare aka fara jan ƙafar wandon Idi za a cire shi daga jikin shi. Tashi ya da sauri jikinsa yana rawa ya fara kalle-kalle, ganin babu abin da idonsa yake hangowa sai duhu ya sa shi koma ya maƙale a jikin Amanu da yake ta munshari. Wani mari kake ji ƙarar mari a fuskar Amanu mai ƙara saboda duhun dare. Shi ma tashi yana zungurar Idi da yake ƙarƙashinsa. Kai dan gyatumarka mai nai maka kamar rena ka. Cikin gigin bacci ya ce, haba Amanu, yaushe zan mare ka kuma? Ni ma fa yanzu yanzun nan aka fara cire min wando sai da na mayar na gyara. Ai ka san ba mu kaɗai ba ne a nan wajen ko? Dan dai babu inda za mu je ne, da gida ne yaushe ne mutum zai zauna a nan wajen. Kuka ya rusa yana share ido wajen ya tsit gaba ɗaya. Amadu ne saurin buge bakinsa tare da cewa, dalla yi mana shiru, to wa kake wa ihu, ko so kake kai ma a baka naka marin? Da alama nasa marin yake buƙata shi ma, kamar yadda ka samu naka da ka dame mu da wannan munsharin da kake. Wata murya ce ke maganar mai kama da ƙararrawa. Duk aman muryar ya cika ilahirin dajin, musamman ma dariyar. Tashi suka yi da sauri suka rintuma cikin jejin, ko inda za su saka idonsu ba sa gani, haka suke gudun a makance. Su kuwa suna can suna tafiya a cikin jeji ta ce, a bebi na taka ƙaya mai tsini. Yar hannu ta fara yi tana kukan shagwaɓa, wanda ta kira da bebi ne ya matso inda take tare da tsugunawa yana kallon ƙafar. Hannu ya saka a wajen da ɗan jini ya fito yana ƙoƙarin cire ƙayar da take wajen. Ɗauke ƙafar ta yi tana ƙara sautin kukanta wanda ya zo har da hawayenta. Ya ce, oh Maryam, kina da raki, ki bari na cire miki mana ko? Ta ce, kai ma Kabir ka bar ta mana. Kai ma Kabir ka bar ta mana kawai ka cire mata. Yamma tana shirin yi mana a nan wajen fa. Abdul ne da hannunsa yake kan kafaɗar Nadiya yake magana cikin ƙosawa. Da ƙyar Samir ya samu Maryam ta tsaya ya cire mata ƙayar kafin suka ci gaba da tafiya. Hanya ce ta kai su zuwa wani fili mai ɗan faɗi wanda ba shi da yalwar bishiyoyi kamar sauran wajajen. Tanti suka kafa guda uku, kowace ta shiga ɗaya ita da saurayinta. Ana hira ana dariya. Kandil suka saka kowane tanti ya ɗau haske abin sha'awa. Amira ce ta kalli Musa wanda ya ɗan kishingiɗa tare da ɗora kai akan cinyarta yana gyam a waya. Ta ce, honi ka tashi na canja kayana na ci, duk zafi nake ji da wannan kayan da muka wuni da su a jikinmu. Ya ce, a za ki katse min jin daɗi na har da mun cinyar ki ya fara ratsa na fa. Da haka dai Amira ta lallame shi ya tashi daga kan cinyar ta, juyawa ta yi da baya tana zuge rigar da kuma ɓalle rigar da ke jikinta. Buɗar bakinsa ya ce, bebi yau rawar jikin naki kike min? Ta ce, a'a ni ban ce ina maka rowa ba. Ya ce, to me yasa kika juya bayanki, ki juyo yanzu? Shiru ta babu amsa, magana yayi ta yi bata amsa ba. Asali ma ta tsaya da cire kayan da take yi.
Aguwa Musabe hakan ya sa ya juyo da ita yana cewa, "Wai baby, ya ina miki magana kin yi shiru ne?" Saurin dungurawa ya har sai da ya hantsila ɗan ɗakin da suke ciki. Tashi ya jikinsa yana rawa ya ja da baya yayin da Amira ta yi masa murmushi wanda ya ƙara wa sabuwar fuskar da ta bayyana a jikinta muni mai firgitarwa. Don kamar ta ɗaya da irin dodannin nan babu maraba. Magana take tana fitowa bibbiyu wanda Musa baya jin abin da take faɗa masa, sai tashin hankali kawai yake fuskanta. Ganin abin ba zai kai ƙarshe ba, gashi ta kusa nufo inda yake a ƙasa, shi kuma ya kasa tashi kamar an danne shi, ya sa shi runtuma ihu tun daga maƙogwaronsa. Ihu yake amma shi kaɗai yake jin yanayin kasancewar muryarsa ba ta fita, bare abokanan tafiyarsa su ji shi. Sai da ta iso inda yake kamar kimanin taku 4 kafin ya samu ƙarfin gwiwar tashi da sauri ya nufi tantin su Samir don ya fi kusa da wajen. Maryam ce a kwance, Samir a samanta yana shirin yi mata kiss, sai ganin Mus'ab suka yi a kansu yana ta ihu kamar mahaukaci sabon kamu. Kasa tambayarsa suka yi lafiya don tun kafin su yi maganar ma har ya da gargaza ɗan figigin ɗakin nasu, sai ga su a waje wayan. Kama Samir ya yi yana dudduba shi yana ihu tare da nuna Amira da take nufinsu, ita ma hankalinta a tashe yake don bata san me ya gani ba. Dukansu haka suka ga dare a zaune yayin da Mus'ab ya kwana yana zabura da kuma ihu. Abin takaicinsu da ya maki faɗa musu mai ya faru sai ihu yake, musamman idan Amira ta matso kusa da inda yake. Dolenta sai gefe ta koma, abin har ya bata haushi ganin ita kaɗai yake gudu kamar ya ga aljana. Washe gari yana waye musu da abubuwan ban mamaki kala-kala. Iska ake ta yi, kayansu har tashi suke suna ɗaukowa, amma kuma babu bishiya ko ɗaya da ta motsa a jejin. Ga kuma rugugi na ƙarar hadari amma babu hadarin, sai walƙiya da ake yi ga kuma rana tsaka. Dukkanin su idonsu ne firfito suka yi tsuru-tsuru, kowa yana kallon kowa, amma ba mai cewa kowa komai. Abdul ne ya ƙarfin halin cewa, "Gaskiya ina ga mu gaggauta barin wajen nan tun kafin abin ya fi ƙarfinmu. Da alama nan wajen ba ƙalau yake ba kamar yadda waɗancan dattijan suka faɗa mana." Tattara kayansu suka yi da iskar take bazawa har da Mus'ab wanda ya ware amma ba kamar da can ba. Dan da har yanzu baya marmarin abin da zai kai shi wajen da Amira take, ita ma zuciya ta yi da shi ta daina kula shi. Har sun juya za su tafi suka ja na yi musu magana, "Ku dawo, ina za ku je, ku da kuka zo mana mu zauna, kuna ganin faruwa za a yi, shi ne za ku tafi, ku dawo mu zauna mana." Dukkaninsu juyawa suke da sauri inda idanuwansu ya arba da wata tsohuwar mata kwanjamammiya, kalar fatar ta sak na fatalwa da kwarmin idon ta baƙiƙirin. Farmawa suka yi da gudu kamar za su dunkura, matan sai haske suke amma babu alamar akwai mai tsayawa a cikinsu. Gudu suke sosai kamar ransu zai fita. Sai da suka yi kamar na rabin awa kafin suka tsaya suna mai da numfashi. Idan Nadiya ne ya kai kan ɗan murhun da su Amanu suka haɗa a zamansu a wajen, saurin taɓo Abdul ta yi da yake gefensa ta nuna masa don ta kasa magana ma. Matsawa suka yi hankali wajen, tabbas wajen su Amanu ne da suka bari jiya. Maganar da Idi ya yi musu ne ta fara dawowa cikin kansa a hankali, amma suka ƙi yarda da su, sai ma mahaukata da suka kira su. Gashi yanzu maganar ta tabbata, don yanzu su ma duk wanda ya gansu ya ga mahaukatan lamba ɗaya ma kuwa, don babu mai takalmi a cikinsu, ƙafafuwansu kamar sun tsumbula a cikin toka. Samun waje suka yi suka zauna inda suka zauna lokacin da su Amanu suke ba su labari. Maryam ce ta yi narai-narai da ido tare da cewa, "To ina suka yi ba mu gansu ba?" Abdul ne ya saurin cewa, "Me za ki yi musu idan kin gansu?" Ta ce, "Wallahi gyaran nan za su bani na ci, rabona da abinci tun jiya da yamma. Ga namu abincin mun bar shi a inda muka kafa tanti, kuma ni sau huɗu nake cin abinci a rana.
Cikin kufula ya ce, in ma sau 100 kike ci ba sai ki ci ba, waye kike tunanin zai je nemo miki su, ko kuma mu dutse ne ba ma jin yunwar? Ina gama sun mutu wataƙila dan sun ce jiran mutuwar suke yi kamar yadda mu ma yanzu ina ga tamu za mu jira don kamar da wuya fita a nan wajen. Yana gama bayanin ta rantama ihu tare da ɗora hannu a kanta tana turza ƙafarta a ƙasa. Kowa jigumi ya yi, babu mai cewa ta shiru don kowa ma so yake a lallaɓe shi. Wayyo ummata, na shiga uku, gashi nan mun maƙale a nan, ni dama ba mu zaɓi wannan wajen ba. Haba Maryam, wai me haka ne? Yanzu kuma menene, ai ta faru ta ƙare, tun da gashi mun zo sai kuma a yi tunanin mafita. Nadiya ce ta faɗa cikin dauriya duk da kiɗimar da ita ma ta yi. Abdul ne ya miƙe tare da ajiyar zuciya ya ce, ina ga zama bai kama mu ba, ya kamata mu bazama mu ci gaba da neman hanya. In ya so idan muka yi sa'a ma sai mu samu abinci ko da ɗan itaciya ne mu ci. Na'am suka yi da maganarsa, kowa ya tashi ya bi bayansa suka ci gaba da tafiya. Wani dattijo ne mai kusan kimanin shekaru 63 ya sha wata uwar babbar riga mai ɗauke da yaduna kala-kala kafin aka ɗinka don haɗa ce babbar rigar. Don aƙalla za ta isa a yi wa yara biyar riga da wando. Wani gida ya nufa mai zubabbiyar katanga sai baza rigar yake da gangan. Tun daga bakin ƙofar gidan mutum ya san ƙazanta tana baza sha'aninta a wajen. Wani kwano ya daka da ƙarfi lokacin da ya shiga gidan wanda yake bakin ƙofar. Ƙudaje ne yiwu suka tashi kasancewar motsa kwanon da ya mai busasshen tuwo miyar jiya. A tune yake kwaɗa kira ya ce, ke ‘yar malafar uba, wai kina ina ne? Tsaki tai ta ce, wai me kake kwarara min kira kamar makahon miji? Wai sau nawa zan ce miki ki daina ce min mai gidan nan, ki kira ni da Shehu Nurul Aini kamar yadda mutanen garin nan suke faɗa, ko kuma ki ce Nurul Aini kawai. A wuce wajen, ‘ya'yana ma na hana wani baba, bana so kowa ya kira ni da baba, kawai Nurul Aini kawai. Ta ce, to na ji Nurul Aini, sai ka dame ni da zagi da faɗa, in na yi magana ka ce cikina zai kumbura da daddare, ɗan shegiyar ƙarya, in ya kumbura na ga inda zan saka ka. Ga ka kuwa da jaraba kamar saurayin bunsuru. Ya ce, ke dalla na ji to ɗin. Da kina nufin a banza na biya sadaki? Uwar sadaki dai ka biya, idan ta sadaki ne ai ka gama da sadakinka. Ya ce, to ke ba nan ba, kin san ba na jin ƙanshi da wari, shi ya sa fa na aure ki. Amma muddin da ina jin ƙanshi da wari ƙazama da ke ba yadda za a yi na aure ki. Ta ce za ka ce ba ka jin wari mana, ni kuwa kai ta kumbura min na cikin kamar ka cinye rumbun mai gari na wake. Ya ce ki ci gaba da yi min iya shege, idan na je dajin ƙare kukanka na kamo bokan da yake can, ko gani na ma kafin ki yi na san sai kin cike takarda. Ni kam dai a zuciyata na ce Malam Nurul Aini ba dai jejin ƙwanƙwamai kake shirin tafiya ba. Matar ta ce dajin ƙare kukanka kuma mai za ka yi kai kuma a can, kai mai gida? Au, na manta Nurul Aini, yanzu ɗan tofi da kake wa mutane da addu'a da kuma yin karatun zaure da yin saukar karatu na sabon gida ko sadaka bai ishe ka ba sai ka tafi wani ƙungurmin jeji. Maganar ta gama tana kama haɓa tare da gyara ɗaurin zaninta na atamfar. To ina ruwanki? Ke ce fa kike raina ni yanzu kaf garin nan da ni ake ji, ke mai gari ma da ni yake ji yanzu ina gaya miki. Gasa fa aka saka ta durƙushe wannan babban bokan, ni ne nan na ci wannan gasar ta malamai. Ta ce ni kam karkaje don ba na son a ƙirga min aure na bakwai a garin nan kenan. Ya ce kut, dama na daɗe da sanin ba ƙaunata kike ba, ke wato ba abin alfahari ba ne mijinki zai je ko?
To ki shirya kwaran kwatsa, ina dawowa zan sallame ki na auro 'yan mata jajaye guda huɗu na zuba a gidan nan, ke kuma ki tafi gidan tsohuwa. Nan take ta tashi ta rangada guda ta ce, wace jar mace za ta zauna da kai, faɗa min na ji. Kuma a garin nan ko ai zama da kai sai ni nan a tuni ne ce kaɗai zan iya da wannan rigar taka wadda idan aka haɗa suturinmu duka ba za su kai ta ba. Babbar Nurulaini ya ce babbar riga ai ita ce babban mutum, yanzu dai kawo min wannan kajin da na shigo da su ɗazu na samu na mai da yawu, in ya so duk wacce za a yi sai a yi. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam kwana.